Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin sabon shirin da muka saba gabatar muku a dukkanin ƙarshen mako. Yau ma kamar kowane sati za mu fara karatunmu daga ɓangaren chemistry. Kamar yadda muka faɗa muku a baya, shi kansa tsarin channel ɗin namu yanzu ya canza, wanda a da muna koyar da iya biology ne, to amma yanzu mun ƙara da chemistry da physics sai kuma biology. Kun ga kenan yanzu abu uku za mu dinga koyarwa a dukkanin mako. Amma wannan tsarin da muka zo da shi yanzu shi ne, duk wanda yake son kallon karatun sai dai dinga zuwa YouTube. Biology kaɗai za mu dinga sakawa a Facebook. To karatun da za mu ɗauka yanzu shi ne za mu fara chemistry. Kamar yadda na sha faɗa muku a ɓangaren kamar a ce introduction na chemistry, an gaya mana rabe-rabe na chemistry, inda muka ce aƙalla chemistry ya kasu gida nawa? Gida uku. Wannan shi ne matakin da za mu koyar da ku a wannan. Na farko akwai physical chemistry, na biyu akwai inorganic chemistry, na uku kuma akwai organic chemistry. To shi wannan physical chemistry ɗin kwanaki mun fara yin sa, to amma yanzu mun ɗan dakata. Yanzu za mu zo mu ɗauki organic chemistry. Shi hikimar ɗaukar organic chemistry yana da matuƙar muhimmanci a gurinmu. Domin mafi akasari ɗaliban da suke karatu a makarantun gaba da secondary school ko wanda suke a secondary school suna yawan yi mana tambayoyi game da organic. To shi ne muka ga ya kamata yanzu a ce mu ɗauki shi kansa organic ɗin mu zo mu yi bayani a kansa. To insha Allahu za mu iya yin mu ga mun fitar da abubuwa masu muhimmanci daidai da fahimtar mu. To a wannan lokacin shi organic chemistry da za mu fara shi ne farko za mu fara daga me? Hydrocarbon. Farko za mu fara hydrocarbon da kuma crude oil. Wannan shi ne darasin da za mu yi yau. Amma kafin mu je ga wannan, kamar yadda na sha faɗa muku a baya, duk ɗalibin kimiyya abin da ya kamata ya ƙudurce a zuciyarsa shine shi ilimin kimiyya yana magana ne akan me? Akan halittar da Allah ya yi ta, wato abin da ya kasance natural things. Natural things wato abubuwan da Allah ne ya halicce su, ba ɗan adam ne ya samar da su ba. To shi ilimin kimiyya akan wannan yake tafiya. To idan muka yi duba da su natural things ɗin, za mu gaba ɗaya su kala nawa ne? Gaba ɗaya halittun Ubangiji kala biyu ne. Na farko akwai living things, wato abubuwa masu rai. Na biyu kuma akwai non-living things, wato abubuwa marasa rai. To da haka shi ɗan science sai ya haɗa dukansu, ya je yake karatu a kansu, ya bincike ya gano amfaninsu da rashin amfaninsu da kuma illolinsu. To da haka su chemistry da biology da physics su ne wato jigo a cikin ilimin kimiyya. To a ɓangaren biology su suka ɗauki ɓangare ɗaya, wato ɓangaren living things, 'yan biology kenan. Wanda za mu ga gaba ɗaya biology abin da yake karatu a kansa abu mai rai ne. Abu mai rai kuma kala biyu ne, akwai plants wato tsirrai, sannan kuma akwai animals wato dabbobi. Ɓangaren biology kenan. Su kuma ɓangaren chemistry suna ɗaukan abubuwa guda uku a cikin wannan halittun na Ubangiji. Suna duba meye mafarin kowace halitta, daga ina halitta take faro asali, ta fara da living things ne ko non living things ne. Misali sai aka ce shi chemistry akwai solid, akwai liquid, akwai gas. To waɗannan abubuwan guda uku menene mafarinsu, daga ina suka fara, ya suke kasantuwa? To shi ne za ku ji ana magana kan su atoms, elements. To ana so a gaya muku waɗannan atoms ɗin ko kuma elements ɗin nan su ne abubuwan da suka samar da duk wata halitta da muke gani a doron ƙasa, daga ita ya fara. To don haka a cikinsu idan abu mai rai ne ko kuma abu da ke da alaƙa da abu mai rai, to wannan ana kiransa da suna organic chemistry. Wanda muka ɗauko ainihin ilimi a kansa, kamar mu ce shi hydrocarbon da crude oil ɗin. Abin da za mu gani a cikinsa shine asalin waɗannan ya faru daga abu mai rai ne. Duk da su waɗannan abubuwan su ne wato sinadarai da muke amfani da su a wannan zamanin ɓangaren ƙere-ƙere na kamfaninnika. Shi sa dama duk ɗalibin chemistry su suke zama masu ƙere-ƙere na kayan chemicals.
Magunguna, abincin kwalba, abincin leda da duk sauran abubuwan da ake ƙerawa, kayan kwalliya da makamantansu. To daga wannan ɓangaren karatu ne suka samo asali. To shi yasa shi muka ce shi hydrocarbon ɗin za mu ɗauke shi, sannan mu ɗauki crude oil. To idan aka ce hydrocarbon a chemistry, ga carbon ga hydrogen, wato abin da ake nufi shine wato wani compound ne, wato wani abu ne curarre wanda ya composing ɗin, wato hydrocarbon compose two elements. Gaba ɗaya element biyu ne a cikin wannan abun, a cikin hydrocarbon. Wato ana samun hydrogen da kuma carbon. To su suke curuwa guri guda sai su samar da hydrocarbon. To don haka a kansa za mu yi magana, shi saka ce ma'anar hydrocarbon wato compose two elements a cikinsa kenan. Wani element ɗin su ne me? Akwai hydrogen da kuma me? Carbon. Shi sa kiransa da suna hydrocarbon. To a ina ake samun hydrocarbon? Shi source ɗinsa ana samun sa daga cikin crude oil. To shi kuma crude oil ina ake samun shi? To shi ne abin da za mu zo mu yi magana a kansa. To shi wannan karatun, kafin mu je gare shi, akwai wasu abubuwa da ya kamata mutum ya fahimta. Na farko, shi ɗan chemistry duk abin da ya ga ya faru yana duba ƙwayar zarrarsa ne. Yanzu kamar ruwa. Idan aka ɗauko ƙwayar zarrar ruwa, za mu ga a cikin ruwa za mu iya samun oxygen, za mu iya samun hydrogen guda biyu. To wannan shine ƙwayar zarra ta ruwa, abin da za mu gani kenan idan mun haska. To shi ma crude oil, idan mun duba ƙwayar zarrarsa, za mu ga akwai carbon, akwai hydrogen. To don haka sai mu ɗauko waɗannan abubuwan mu ga ta yaya za mu iya fuskantar su. To abin da za mu kula shi ne, chemistry suna magana akan duk wata ƙwayar zarra sai sun duba structure ɗinta, wato ƙirar ƙwayar zarra. Na biyu kuma akwai molecular, wato molecule, wato sinadaran da suke cikin wannan ƙwayar zarrar. Kamar yanzu misali, idan muka ce wannan abinci glucose, to me a cikin glucose ɗin? Abin da ke cikinsa akwai carbon, akwai hydrogen, akwai oxygen. Kun ga wannan ya bamu abincin glucose kenan. To da haka molecular formula ɗinsa akwai carbon, akwai hydrogen, akwai oxygen. Shi kuma structure ɗinsa yaya ƙirarsa take? In ka kalle shi a shape ɗinsa yake, a ya za ka iya kasance shi ake kira suna structural formula na kowane abu. To da haka waɗannan abubuwan guda biyu su ya kamata mu lura da su sosai kafin mu fahimci abin da yake da alaƙa da shi wannan organic chemistry ɗin. To